Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwan sabon shirin na Tsokacin Mako, inda muke tattauna batutuwa suka shafi siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatan Najeriya da ma kai duk inda harshen Hausa ya zaga a duniya, kamar yadda Hausa ya je duk duniya, inda labari kullum wanda ya burge mu za mu bi labarin kuma mu tsokaci a kai. A maudu'in mu na yau maudu'i ne za ka iya cewa mai banƙaye. Maudu'in shine 'yan matan TikTok. 'Yan matan TikTok masu siyan iPhone da mota da umara da sauransu, wanda za ka ga mutane da yawa suna kawo musu zarge-zarge, ana kawo zarge-zarge a kansu. Za mu yi tsokaci a biyu zuwa uku akan wannan lamarin. Kusan abin da ya ingiza wannan ɗin, an sha yin wannan zarge-zarge ɗin, to amma abin da ya ingiza, akwai wata baiwa Allah wanda ba sai mun kama sunanta ba, wacce ta kwana biyu aka ga ta je umara, ta sai babbar iPhone, iPhone 16, an kuma siya mata galariyar GLK farar mota, ko ba haka ba? To mutane suka yi ta zarge-zargen cewa ai kaza ne, ai ta ba da jikinta ne aka ba ta kaza kaza da sauransu. To za mu yi tsokaci guda uku muka ce akan wannan maudu'i. Abu na farko, tabbas na Tsokacin Mako baya goyon fitsara da ake a social media, musamman TikTok. Kaga mace ta fito tana kaɗa jikinta, tana rawa, raye-raye, ko kuma mace ma idan yar fim ɗin Hausa ne, in ta ga ta gawurta, ta bar gaban iyayenta ta kama gida, ce ta koma tana zama ita kaɗai. Wannan da shirin Tsokacin Mako baya goyon bayan wannan. Wannan tsokaci na farko kenan. Amma kuma shirin Tsokacin Mako yana ƙalubalantar jama'a na cewa da yawan mu musulmai ne, kai ko ba musulmai ba dai mun san cewa zargi haramun ne. Kai a matsayinka na bawan Allah, ba inda aka ce kawai dan ka ga mutum da dukiya kai zargin cewa ya samu ne ta haramtacciyar hanya. Ba hurumin ka ba ne. Wataƙila hurumi ne na hukuma, maybe hukumar Hisba ko kuma hukumar EFCC da sauransu, ka ga mutum da dukiya su ce ai dukiyar nan ya same shi ne ta wani hali ko wani abu makamancin haka. Ko da samarin su ne suka ba su, baka da hujjan cewa ai saurayi yayi kaza da mace kafin ya bata. Kamar yadda kai a irin arziki na misali ko arzikinka, za ka iya ɗaukan 1,000, 2,000 ka ba budurwarka. Wani za ka ya ɗauka mota ya ba budurwarsa, kuma shi a arzikinsa ba wani abu ba ne. Wani zai iya ɗaukan budurwarsa ya kai ta umara, ko ya ɗauki menene ya ba budurwarsa. Shi wannan ba wai ba sai ta ba da jikinta ba ko wani abu. Saboda haka ba mu ce ba masu ba da jikin nasu ba. To amma kai a matsayinka na musulmi, a matsayinka na ɗan Najeriya, ba a ce ka riƙa munar zato ga ɗan uwanka musulmi ba. Malamai za ga malamin mu suna mana, malamai suna mana bayani cewa irin wannan zarge-zargen ne za ga mutum ya je lahira da azuminsa da sallarsa da zakkarsa da ibadarsa da sallolinsa na dare, amma saboda zarge-zarge da yake wa mutane da cin naman su, yawa wannan ƙazafi, yawa wancan ƙazafi, duk a kwashi ladansa da azuminsa da sallarsa da ɗauka a ɗauka a ba wannan mutumin ladan. Kuma idan ladan suka ƙare, a ɗauki zunubin wannan mutumin a zo a lafta masa. Saboda haka tabbas idan muka ga mutum da dukiya, ko da kuma yana faruwa ba mace ma, an fi takurawa mata ne kwana biyu, saboda sun fi misali an kusan dama society din mu akwai abin da bature kira misogyny, an fi tsanan mata ko ba ba. Amma ana wa samari ma, da an ga saurayi da kuɗi, musamman an ce yaron wane ne, sai a ce ai ana bi ta bayansa. Idan ma Alhaji ne, idan ma ɗan siyasa ne, sai a ce ai ɓarawon gwamnati ne. Idan ma'aikacin gwamnati ne, a ce ɓarawo ne. Wato mu dai ba mu yarda da yawan mu, wataƙila hasada ce, ba mu yarda cewa Allah shi ke azurta mutum ba, sai mun kawo wani abu an ce a'a ai kaza yake yi. Idan saurayi ne a ce ana bin ta bayan shi, idan mai kuɗi ne ma a ce kai shan jini yake, ai matsafi ne. So haka wannan abu ne mai kyau ba, muna ganin yana da alaƙa da hasada. So tari za ga mutane da yawa suna samun kuɗaɗen su ta halattacciyar hanya, kuma Allah ne yake ba su. Maimakon mu zo mu tambaye su ma ya ake samu, ma su nuna mana mu samu, sai mu ta musu hasada, muna zargin su da abin da ba shi kenan ba. Wannan tsokaci na biyu kenan. Abu na uku kuma shine wanda mutanen mu da yawa ba su farga da shi ba, wanda 'yan kudu su sun yi nisa da farga, shine akwai kuɗi da yawa a social media, musamman harkar content creation. Za ga 'yan matan nan wasu suna da shaguna, kuma za ga mace tana TikTok, duk da ba ma goyon bayan da muka ce rawa da wani kaɗe-kaɗen baya da wane ne da ƙirji da waye, ba ma goyon bayan wannan, amma za ga mace tana TikTok tana da misali 1 million followers. To ko takalmi take siyarwa, Allah na tuba, a wannan followers ɗin nata ko kashi 10 ne suka siya na cikin 100, kashi 10 a cikin tas 10%, mutane fa 100,000 kenan ba suka sai takalminta. To ba ganin cewa sai aka yi kuɗi ko ba haka ba ne? Ba gaskiya ba. To wasu kuma suna yin talla, wasu suna kaza. Ni akwai wata ma abin nan, wani ɗan uwa wanda yake so harkar social media, yake ce min wallahi muna zaune da shi, yake ce min shi a zaunen nan da yake zai iya samun miliyan 1 a social media. Shi ya saka yi? Yace ai shi talla yake wa mutane. Idan yayi talla, ya ce in yasa ya ce zai talla Duk talla ana bashi 10,000. Ya ce wallahi in ya ce zai 15,000 kai ko 20 ne, ya ce to sai ya ce ya yi discount. Sai ka ga mutane wallahi sun fi 1,000 da zo su ce a musu wannan talla ɗin. To mutane 1,000 sun ba da 10,000, miliyan 1 ta haɗu. Saboda haka akwai kuɗaɗe da yawa, musamman yanzu Facebook an ce an yi monetization, mutane da yawa suna samun kuɗi. Akwai wanda zaka ya ce duk wata ya samu miliyan 1. Saboda haka akwai kuɗi a social media. Mu ne dai da yawa arewa ban farga ba, kowa ya shiga social media sai ya taɓata lokacin sa yana wasa yana wane ne. Amma da yawa tintini yan kudu sun daga sun yi nisa, sun kuɗance da harkar social media. Wannan tsokaci na ƙarshe kenan. A sanin mu na shirin tsokacin mako shine mai takaitaccen zango, mun tattauna akan batu da ake ta cece kuce akai, musamman kuɗaɗe da ake gani ko kuma ake cewa kayan alatu da ake gani a hannun 'yan matan TikTok, musamman ana ganin su da iPhone 16 da iPhone da mota GLK da ana kai su umara da sauransu. Mutane da yawa suna zargin sa, ana cewa sun je Abuja, har comedy ake yi, kaga mata ta wata gwagwala kafa ana cewa ah ina kaza kaza, wai ai ta je Abuja ne. To wannan zargi ne, haramun ne. A ƙaramin sanin shi lokacin mako da dai ba malamin addini ba, haramun ne kaga mutum da wani abu ka zarge shi. Yanzu ko kotu ta kai wa'annan mutanen za ta ɗaure su saboda ba su da hujjar cewa ta yi abin da suke zargi ta yi din. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu. Allah Ubangiji ya ba mu arziki mai yawa mai albarka. Shirin tsokacin mako ya takaita a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.